Shirin namu na yau za mu ɗauko muku labarin ɗaya daga cikin jaruman shirin nan na Kwana 90, Awal Ishaq, wanda aka fi sani da Yawale. A da an fi sanin Awal Ishaq a fagen waƙa, inda ya shahara matuƙa. Yanzu kuwa ya rikide ya zama fitaccen jarumi a shirin gidan talabijin na Arewa 24 ɗin nan mai suna Kwana 90, inda yake taka rol ɗin Yawale ɗan kurma. Abinda mutane da yawa ba su sani ba shine ba a yanzu ba ne Awal ya fara zama ɗan wasa, ya daɗe a haka tun yana waƙa. Yanzu da tauraruwarsa take haskawa ne ake masa kallon sabon jini a fagen wasa. Domin jin yadda ya samu kansa a cikin Kwana 90 da kuma wasu abubuwan, mujallar Fim ta tattauna da shi, inda ya fara da ba da amsa kan yadda aka yi ya rikida zuwa fitaccen jarumi. Awal Ishaq ya ce, to ka san ita duniya juyi juyi ce. A baya yana matsayin mawaƙi daga shekara ta 1999 har zuwa shekara ta 2019, kuma a yanzu dai zai iya cewa ya rikide ya zama jarumi wanda yake taka rol a cikin Kwana 90 a matsayin Yawale ɗan kurma. Shin ya jingina waƙa kenan? Ya ce, to zai iya cewa Hausawa suna cewa kowa ya bar gida, don haka yana nan a fagen waƙa, don sai ma abin da ya ƙaru. Ko da ya zama Yawale a yanzu, daman ya daɗe yana jiran lokaci ne, domin tun a baya yakan ɗan taɓa sin ɗaya zuwa biyu, kuma duk yawancin fina-finan da yake fitowa na Adam A. Zango ne, mafi yawanci shi yake saka shi, amma dai duk a wancan lokacin ba a ganin sa a matsayin jarumi sai mawaƙi. Sai kuma a yanzu da lokaci ya zo ake yi mishi laƙabi da Yawale ɗan kurma, don haka duk wanda ka ji ya kira shi da Awal Ishaq to tsohon masani ne. Yanzu akwai mutanen da suke ɗaukar cewa Awal kurma ne, ko yaya maganar take? Ya ce, to gaskiya shi ba kurma ba ne. Abin da ya sani shine duk abin da ka saka ranka a kansa to za ka iya har ma ka fi yadda ake tunani. Kuma shi mutum ne mai zuciyar ya ga ya samo abin da zai rufa wa kansa asiri. Don haka duk abin da ya saka kansa zai yi ƙoƙari ya ga ya yi shi, kuma Allah zai ba shi damar ya yi. Don haka tun da yake a duniya bai taɓa yin rol ɗin ɗan kurma ba, amma sai Allah ya ba shi damar da ya zo ya yi fice a cikinsa duk da shi ba kurman ba ne. Da aka tambayi Awal cewa ko yaya rayuwar shi ta kasance bayan ya zama ɗan kurma, sai ya ce to alhamdulillah, tun daga lokacin da ya zama Yawale ɗan kurma ya ga nasarori wanda ba zai iya ƙirga su ba, domin a yanzu baya samun hutu na tsawon sati guda ba tare da ya samu gayyata ba. Dangane da soyayyarsu da Rayya kuwa a cikin Kwana 90, jarumin ya ce to su 'yan kallo suna ɗaukar soyayya kamar ta gaske ce, duk da yake shi ɗan kallo kana yi masa uzuri, domin duk abin da ya kalla to ya gama yanke masa hukunci a waje ma haka ne, don haka ne ma ake cewa soyayyar mu da Rayya gaske ce ko a fili, amma dai a zahiri ni da Rayya aminan juna ne, don haka babu soyayya a tsakaninmu. Daga ƙarshe Awal Ishaq ya yi kira ga masu kallon su da Rayya a matsayin masoya da su ɗauki abin a matsayin shiri ne kawai. Haka kuma ya yi musu fatan alkhairi dangane da ƙaunar da suke nuna masa. Fatima Muhammad Bununu, Duniyar Nishaɗi.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.